Ce wallahi gashi mijina baya nan, kuma ya ce annabi ya ce duk mace mai imani kar ta fita ba izinin miji, ko ban san babana zai rashin lafiya bare in tambaye shi. Yanzu ke mijinki ne babanki? Ta ce a'a, maganar manzan Allah ce tafi ubana. Kaji matan kirki. Ta ki fita, ya kama su ma ki zo, yana su ma ku yi sallama. Ta ce in na zo ba zan cire masa ba, in na tashi ne Allah ya ba shi lafiya, in na mutuwa ne Allah kai masa rahama. Kaji ya mutu, aka tuwa a guje sai ki ta zo ya mutu. Ta ce Allah ka ji kansa, Allah ka gafarta masa, Allah ka masa rahama, ba inda zani sai na bi maganar Annabi Muhammadu. To dan Allah ka ji wannan ijtihadi, ka ji wannan ƙoƙarin da aka yi, babban ƙoƙari irin wannan. Kaga mace ce fa, mata irin ku mata ba wata daban bace, kawai jin wa'azi ta ya kama kunnanta kawai. Annabi ina filin yaƙi sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaya ma sabon kawa ne ya kai umarninka gida, matarsa babanta ba lafiya ta ƙi zuwa duba shi, yana suma ta ƙi zuwa saboda riko da magana ka ya Rasulullahi. Ya mutu ta ƙi zuwa, ta ce Allah ka ji kansa, Allah gafarta masa. Ba dan nan nata ina da matsala tsakaninsa da Allah akan ibada, amma Allah ya kallaci juriyar yarsa da ta bi ka ya Rasulullahi. Allah ya ce a gaya ma shi mijin da ya kai saƙon Allah ya gafarta masa, ita Allah ya gafarta mata, baban nata Allah ya sa shi arhama dan biyayya da tema ya Rasulullahi. To yanzu mata yanzu ce yaya babanta ya rasu, a zo a gaya mata ta saura waye kai, ayin ta to hanya ma kuka haɗu da ita, to ba ta haƙuri ce ne a da lafiya ko mu tafi tare, to shine gidanka zai zo na lafiya. Ai da ka ce ina zaki baka ma sani ba shikenan, to kayi laifi. To matan yanzu kenan, su na can aiki suke da abin da ya fito daga bakin manzon Allah, ɗanyen magana sai a aikata ta kawai. Yasa kake ganin yanzu duk abin ya zama wani iri. Allah ka samu dace. Shi yasa duk mace mai irin wannan in ta ji ta tuba, to Allah zai gafarta mata. Annabi ya gaba sai ga mace an kama harshenta ana ɗinke shi da leɓanta na sama. Jibril wannan fa ce wannan ita ce matar take kallon fuskar mijinta ta ce maka mummuna ƙaddar da ta sa na aure ka, ka sake ni in kai ɗan halal ne ka sake ni. Ita ce Allah yake mata irin wannan azabar mutuƙar bata tuba ta daina yi ba, ko ta buɗe baki ma ta zage shi. Ka san akwai mata masu zagin miji, kai tsaye ta zage shi, ta ce ma banza kalle shi kafarsa duk faso. Duk haka suke matan. Allah in ta rena miji haka take gaya masa. To kaga duk irin wannan matsaloli ne ban sani ba jingim. To ƙarshen mu'amala sai ga wata mace ana caccake idanta. Jibril wannan fa ce wannan ita ce matar da za ta baro ɗakinta tun daga cikin ɗaki, ta baro sai ta zo ƙofar gida sannan ta leƙo mijin da ba nata ba. Ita ce Allah yake sa a mata wannan a ran alkiyama mutuƙar ba ta tuba ta daina ba. Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Mu shige nan gun, Allah ya sa mu dace. Aka shige saman saman bakwai. In an haura saman saman bakwai ba wata sama kamar inda na faɗa, sai hijabai sai fadoji na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama suna haura sai ga wani gida zai kamar duniya so bakwai. Kato fitilinsa ɗuma-ɗuma sun yi goman dala a ajiye ɗau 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 ko ina. Sai ce Jibrilu dama nan muka zo. Ce a nan Baitul Ma'mur ne yayi. Ai ba a fara tafiya ba ya Rasulullahi. Kaji wannan tafiya shekara 3500 ba ma a fara tafiyar ba. Ice to Jibrilu ana zuwa can? Ice eh ba dai annabin ne taɓa zuwa, amma kai zaka iya zuwa. Manzo Allah ya je suka kewaya da wannan mala'iku sai ya fita ka sai ya ce kai tsaya, tsaye da mala'ika ɗaya. Kun daɗe kuna ziyartar wannan ɗakin? Ice eh tun kafin Allah ya ƙirƙiro Adam da shekara 200,000 ba Adam gaba ɗaya muke ziyartar wannan ɗakin. Ice haka ne. To kuku da yawa kuke ziyartar wannan ɗakin? Sai ce kullum mala'ika dubu so 70,000 ne suke ziyarta, ga sunan ma sun yi layi, wasu ma ba za su sami ba har zuwa tashin alƙiyama saboda yawan mala'ikun Allah. Idagun Jibrilu ce ka je? Ce na je. Suna yin gaba sai aka samu wata hanya ta darduma. Annabi yana tafiya kamar sufurin, yana ƙasa yana sama, kyakkyawa ta mai kamar ciyawa. Nan ga yashi na gol, nan ga yashi na azurfa, can na dinariya, tsakiya kuma kawai tana ɗaga annabi haka ana tafiya. Can sai annabi ya hango wani ƙyalli ƙato kamar na wata, amma an ba kwabo haka mai faɗi. Sai Jibril ce to ai nan za mu sauko. Sai ce a ba Jibril, wannan hanya ai ta fi daɗin ya ce can ba a zuwa.
Me yasa ce can shine mustawan, gunda i daidai tsakanin sama da ƙasa, tsakiyar duniya kenan. Ice duk abin da ya gilma can, Allah ce ya hallaka har abada, ba zai fito ba, ya ɓata kenan. Mala'ika ba zai canje can ba, bare annabi. Sai ya ce to Jibrilu, ni fa ina so ina koma duniya duk abin da na gani na kudura Allah in ba da labari a kansa. In an ce in na ce na ga mustawan, a ce me a ciki, ya zan ci? To ka ban shawara, kana ganin na iya zuwa in leƙa ko kuwa? Ce to gaskiya ba zan ce ka je ba, ba zan ce ka je ba, amma ba a zuwa gun. Ya ba da amsa ko? Eh, to ya ce ba zan ce ka je ba, ba zan ce ka, amma fa ba a zuwa. Sai manzo Allah ce zan je in gano in ga menene a wajen. Sai Jibril ce to ya Rasulullah zaka iya. Sai koma buɗe ya tsaya. Annabi ya taka ya tafi ya tafi, yana zuwa gun sai wawa ke buɗe. Annabi yana sa kafa sai aka yi sama da shi aka yi ƙasa, sai gun ya shafi. Jibril ya ce ni dai na ce ma ba a zuwa, shi kuma gashi ya je, shi kuma annabi na ciki. Sakan 5 sai ga Annabi Muhammad ya fito sabo bil ito gun Jibril. Ce ya Rasulullah ka shiga? Ice na shiga. Ice ka san me yake a gun? Ice a ce ya hayyu ya qayyumu shine a nan. Ka ji siffar inda gun take. Ya Rasulullah ya ka gan shi? Ice yanda yake haka yake. To ai ba amsa. Eh, wa kullu ma qatara bil balika fallahu bi khilafin zalika. Duk abin da zuciyarka za ta tsarka haka Allah yake, ba haka yake ba, sabanin haka ne. Saboda haka suka kama tafiya, sai ga su a Sidratul Muntaha. Da aka hango ta, ganyenta kamar faɗin Ka'aba yake da kewayenta gaba ɗaya. A wata ruwaya kamar faɗin kunnen giwa yake, kuma ganyen na azurfa ne. ‘Ya'yan ganyen magarya kuma na dinariya ne. Girman ‘ya'yan kamar tulun mutanen Bani Hijir, mutanen Annabi Saleh, manya-manya kamar tulun mu a ce goma goma a haɗe shi ɗaya, ai kaga zai zama ƙato. Shi ne Allah ya musu ado, fitulu ne manya-manya na magariyas, amma ba magariya ce irin wannan tamu ta duniya wacce za mu gutsara mu ce ta ba. Gunya haske ke gun. Sai ana tafiya, sai Jibril haka ida bayan annabi. Annabi na tafiya cakas, da yake ganyen na azurfa ne, ina tafiya cakas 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 cakas. Mala'ikun da suke gun su ne masalati. Da aka je tsakiya ce ya Rasulullah, ai nan ne gidana, tsakiyar Sidratul Muntaha, in ka ga bana nan Allahu ne ya aike ni. Ya Rasulullah jefo ganin ka. Sai ya taka, sai ta hankace. Annabi ya leƙa ce to Jibril a nan kake? Yace ai nan nake. Yace Abubakar wallahi sa duniya 70 a cikin gun ta zama kamar ma babu. 70 ba duniya kalle ta 70, amma an jefa ta a tsakiyar Sidratul Muntaha, tamkar a nome duniya ɗauki ƙwaya alkama aje a ce ya duniya ta ninka alkama, ya zaka ce? Ai ba misali ko a nan aka aje alkama ƙwaya ɗaya aka ce ya dan gunne yaya bare duniya 70. To kaji yadda gun yake. Suka fito ana tafiya, Jibril yana jin daɗi ya nuna annabi gidansa. Ana tafiya sai Jibril ɗab sai ya tsaya a wata kwana. Annabi ji ba abinsa, shi kuma annabi baya yin haka, baya waiwaye, sai dai haka. In yi haka sai ya gano ma mil 200 a bayansa Annabi Muhammadu. Za ka ji an ce yana gani ta baya kamar ta gabansa. To wannan ta sa sai ce ya habibi ya halili ya masoyi ba daɗi ya na ji ka tsaya. Sai ce ya annabin Allah, wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lumun. Wallahi ya Rasulullahi babu da wani mala'ika a cikin mu sai akai bigiransa sananne da aka ce kai ƙetar nan. Law tajawaza maqamahu la taraka bin nuri. Da zai tsallake inda Allah ya shata ma sai ya ƙone da mala'ikun da suke wajen. Ni nan iya nan Allah ya mun iyaka, da zan zo nan inda kake mala'ikun mu sai su kona ni dan ba a yi mun umarni ba. Annabi sai haka da hannunsa. Sai Jibril ce ya annabin Allah, kaffaran ka ya ɓaci, kakkai bakin ciki, ubangijin da ya aiko ni duniya ne ta to har na kaka nan, shi zai aiko a kaka inda yake so a kai ka. Sai ce ya Jibrilu, a ƙaddari na da miƙidari na agun Allah na ƙara ma madadi, ceto ka zo nan gaba na ka tsaya. Ya san kuma Annabi Muhammadu ba wanda ya san miƙidarinsa sai Allah, ko akwai wanda ya sani? Ba wanda ya san miƙidarin annabi sai Allah. Jibrilu i haka ya gano mala'ikun da suke ƙona mala'ika sun zaro abun wal wal wal, kuma ga annabi ya ce zo kuma waɗi'ullaha wa man yudi'ir rasula. To haka Allah ya ce abu Allah abu manzo, kuma bin manzo Allah shine bin Allah. Jibrilu shi ya kai ayas ya san dole sai ya bi annabi. Sai ya ga to kawai bai ji Iketo fa mala'ikun suna Jibril ina Annabi Muhammad. Shi ya bada umarni ce in zo. Iketo gaban su, izo gaban manzan Allah ya tsaya, ce a ya Rasulullah, ashe nan gun haka yake, juya ganin sa bai taba zuwa nan ba sai a zamanin manzan Allah. Shine zaka ji an ce annabi ya ƙara masa martaba da matsayi. Suka kuma gaba, sai ce ya Rasulullah, inda fa zaka je wajen kaliki zaka je, makaluki bai sai je gun ba. Ya Rasulullah, ai mun afuwa, an yi tafiya mai nisa da ni ba, ni tunanin koma ma nake. Za ga annabi ya tafiya da shi mai nisa, sai ce to Jibril in baka ana, ya ce yawa ya Rasulullah, a banna anan. Sai dai amma an ka banna anan kuma wancan hijabin wa zai keta da ni? La ilaha illallah. Sai manzo Allah ce je ka akan ido na ina kallon ka. Wallahi mala'ikun haka suka yi, suka kasa kallon idon manzo Allah. Jibrilin ita wo ito haƙi koma da ya je sai da ya ce ya Rasulullahi, shikenan aje ci gaba. To ai ya sha shi ko ba ya sha ba? Shi sa Jibril ya ce ya Rasulullahi, ai a duniya ba a yayinka, a sama ne ake yayinka. Haka Jibril shi da manzo Allah ya gaya masa. Da Allah ya ce Jibril sauka duniya, ka tafi tun daga inda ka sauka zuwa gabas da yamma, kudu da arewa, ka gano na yi wani irin habibi Rasulullahi. Ikewa duniya kaf, yace tsarki ya tabbata ga Allah, ba irinsa. Yace a fada ta gaba ɗaya Jibril, na rantse da zati na ban yi irinsa ba ko ba zan irinsa ba, kuma taɓa shi taɓa ni ne. Haka Allah ya ce. Yace Jibril ƙwara ma a taɓa ni zan yi sauƙi akan a taɓa mun shi. Ka san ko wannan Allah ya sa shi a gaba, ya kake ɗaukar wannan? Ka san ko ayin kana neman Allah ta bugun annabi anan zaka same shi. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sai ya ji motsi a gabansa, sai ga shimfiɗa guda ɗaya da mala'iku guda huɗu. Ya Rasulullah, Allah ya ci kawo kan nan. Suka tafi da manzan Allah, suka yi tafiya da shi in yanke hijabi 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000. Duk wani hijabi da za a keta in ka ji yanda yake za ka yi mamaki. Sai da aka shi wani hijabi baki wulik, sai aka ajiye annaba ana ikan lugun igagun kamar bakin gawayi ki, kuma ya damu ya shiru. Annabi can sai ajiye goshinsa a ƙasa, sai ce ya giyasal mustaghithin wa ya ilahil alamin wa ya rabbul arshil azim, ni bawanka ne, ko me anan Allah ina so ka yadda in magana da shi. Sai zan ce ya Muhammadu ya Ahmadu ilayya a ƙabil. Annabi sai fuskanta, sai ga an tsaga cikin duhu, sai ga san kacecen mala'ika ya fito. Suka gaisa da annabi hannu da hannu. Sai annabi ce domin wannan mala'ika, sa'altuka billahi lillahi ilallahi, zan tambaye ka dan Allah ka ga yannan zatin Allah ce tambaye ni. Sai ce a mala'iku waye kai? Ce ni ne mala'ika Mika'ilu. Ice to me yasa aka yi kiran ka Mika'ilu? Me yasa aka ce da Jibrilu Jibrilu, aka ce da Israfilu Israfilu, aka ce da Azra'ilu Azra'ilu, aka ce da Maluku Maluku, Durwanu Durwanu, Raqibu Raqibu, Atidu Atidu, Munkarun wa Nakiru? Ku goma ne na ga kai kawo kawai kuke ayan Adam, ku aka sa. Me yasa duk aka kiran? Sai ya ce to abin da yasa Allah ya kira na Mika'ila, ni ne abun awon ruwan Allah, duk ruwan da duniya za ta yi tun daga farko har ƙarshe ni nake da izinin Allah. Sai ce to kai ne mai ruwa? Ya ce eh. Ya kake kai ruwan? Sai ya yage hijabun duhun, sai ga farin ruwa da baƙin ruwa da jan ruwa da koren ruwa da mai hayaƙi da mai tiritir. Annabi ce wallahi Abubakar, wata ƙanƙara da za a je futa duniya ba inda za ta sauka, ƙanƙara ce ta yadda kawai sai hayaƙi take. Annabi ce na kalle ta, na ce to daga nan kake ruwa? Ce a'a, daga inda muke ruwa zuwa duniya mil 12 ne. Ai za ga mun sako da shi zu muna yin ruwan kawai, ba za ku ga ta inda muke sako shi ba. Ce to aka ce kai ruwan? Sai ce to kaga wannan rariya ce, wannan girgije ne, wannan iska ce. Ya ce haka ne. To me ka rariya? Sai ce ai Allah yana cewa mu jefo ruwa duniya ne kamar girman raƙumi. In na rahama ne sai ba mu wannan rariyar mu rinka dokan su akai yana zaga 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 zaga, ana tankaɗe shi yana narkewa akan bayin Allah. In na azaba ne sai a cire a cika ƙasar da ruwa ƙanƙanin lokaci duk Allah ya halakar da su. Yace haka ne. Yace to Mika'ilin tambaye ka ne, a ruwan nan nakan ga walƙiya wal, in ji tsawa rugugugugu a sama, shin me yake janyo ne? Yace gaskiya ne ya Rasulullahi, wannan walƙiyar in ka kula kan ka ji tsawon sai ka ga walƙiyar. Haƙorinmu ne mu mala'iku, in za mu magana haka sai wal, sai mu je ko maganas. Wannan magana ita ce tsawa, za mu ce da ruwa yi nan, In zai wani gun. Annabi ce to in tsawa ta kai tsawa, wani ƙarfe ikan faɗo daga sama, in yi daki ƙasa ya kama da ice yan bakinmu ne, in yi subuto ba mu sani ba. Ka ji mala'ika, yanzu da mala'ikun na Allah ya ce ku yi tofi a ƙasa yaya? Ai kowa ya ɗanɗana kuɗarsa. Shi yasa Allah ƙyale kowa yake, kowa ƙyale shi yake. Ka ji mala'ika ne wannan fayansa ne yake tsallowa bai sani ba. To duk na ƙarfe ne, duk mala'ikun Allah, wannan ƙarfe, wannan tagulla, wannan dinariya, wannan azurfa, wannan gold. Kamar yadda Allah da ya tsara sai ce annabi Adam na taɓo ne. Inna masal Isa inda Allahi ka masal Adam khalaqahu min turabin, shikenan. Sai aka ce Hawa da haƙarƙarin ƙashi aka halice ta. Haka ne ko? Sai aka ce annabi Isa ruhi ne, rai ne, Allah ya ce a jefa za mu mai da shi Isa. Aka ce mu kuma sai Allah ya ce min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara. Mu sai aka ce mu na mani ne masu uwa da uba, ba haka ba ne? To Allah ya fitar da komai. Haka su ko mala'iku na ƙarafe ne, sai dai an sarrafa su, za su ci la ilaha illallah, za su sha subhanallah, shine abincinsu abin shansu, amma ba su da buƙatar abinci irin na ɗan adam. Da yake kowace halitta akwai irin abincin da Allah ya ware mata. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama yake hira da mala'ika Mika'ilu. To duk ya ba da amsar wa'ancan guda 10, sauran mala'ikun to mu ƙyale su. Annabi sai ga wasu mala'ikun da shimfiɗa guda ɗaya, Allah ya ce a gaida kai ka hauna, manzo Allah ya hau, suka tafi da shi izuwa hijabun da ake cewa hijabul baqa'i, hijabun wanzuwar Allah, da Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. A wannan hijabun annabi ce na ga iko, na ga mulki, na ga isa, na ga fada. Allah ya rantsuwa zai karar da kowa. In Allah ta dama sai a fara kashe mutane, sai kowa ya mutu ba kowa a duniya. Sai Allah ya ce a kashe aljanu, a zo a kashe aljanu ba ko aljani guda ɗaya. Sai Allah ya ce a kashe dabbobi na gida da na daji su mutu, tsuntsaye su mutu, ƙwarika. Annabi Muhammadu ya ce wallahi ƙwayar kiyashi a duniya kaf ba za ka gan shi ba, a ƙasa ko a saman ƙasa. Allah ya kashe shi. Sannan Allah ya ce a narkar da duwatsu su koma toka, a daka mutsawa duwatsu su zama kamar toka sun mutu, bishiyoyi su narke kamar ƙasa, haka za a mai da su. Duniya ta zama ba komai a cikinta. Sai Allah ya ce sai wa dawa. A zarar ce tsarki ya tabbata ga Allah, akwai munkarin wani kirun, akwai atidu sun raƙibu. Sai Allah ya ce duk a kashe su, duk a kashe su. An kashe su Allah ce saurawa dawa. Tsarki ya tabbata ga Allah, saura mu biyar, akwai Jibrilu, akwai Mika'ilu, akwai Israfilu, akwai ni Azra'ilu, sai shaidan. Sai Allah ce yau ne alƙawari na da shaidan, ya ce kar in kashe shi sai ba mutum ba aljan, yau ba mutum ba aljan, ku ɗauko mun ransa. Sai Jibrilu tsaya nan, Mika'ilu nan, Israfilu nan, Azra'ilu zaro mutuwa girgiza ta, shaidan gudu ne da shi. Idan ya ga mutuwa haka sai ya ce Jibrilu menene? Sai ya ce Allah ne ce mu kashe ka. Sai ya fita a guje, sai ya tadda Jibrilu a can, nan ga Mika'ilu, nan ga Israfilu, can ga Azra'ilu, sai su ritsa shi a Baitul Maqdis. A wata ruwa aka ce a jikin Ka'aba sai su riƙe, sai ya ce Jibrilu ku tsaya, ni fa rigiman nan ba da ku nake ba, ni da Allahu nake rigimata. Ya ce fas juduli Adam fasajadu illa ana aba, Qur'ani ce illa Iblis aba. Ni ba da ku nake yi ba, yau rigima ta kare, ku zo mu je Hindu kabarin Annabi Adam, in ba ku sani ba na sani, in je in masujada Allah ya ji daɗi, duk rigima a janye ta, shikenan mu shirya da Allah. Ka ji ba wani fitinan ne. Sai Jibril ya ce kazzabta anta, kai ƙarya kake. Allah da yake alhayyu alqayyum wannan baya mutuwa tsayayye da kansa, ya ce a kashe ka, in ka isa ka ce ba za ka mutu ba. Sai su ɗauko mutuwar, sai a burkuma masa anan, ya ƙara ƙasa ta daddare sai ya mutu. Allah ya ce Azra'ilu a kashe Jibril yau. Jibrilu, Azra'ilu ce Jibrilu Allah ya ce za a kashe ka. Sai haka ya ce Ar-Rahmanu, ya ta faɗa sunayen nan na Allah, ya ta kamo wani ma baka san sunan Allah bane a bakin Jibrilu za a san shi. Sai Allah ya ce Jibrilu ba fa laifi kai ba, iko na ne izo kanka, da zan kyala wani a duniya saboda kusanci na da shi da sanda nake madana ba habibi Rasulullahi. Tun da ya dago na kowa ina marsadi madakata, kowa sai na kama shi. Jibril kai ka kai bishara da wasa guna. Jibril aka aika izo gun manzo Allah ce Arsul Allah ce ya tsaro zaka shekara 63 ta cika, amma ya ce in ka yarda Za ka yi hijira daga duniya ko magun Allah. In baka yadda ba ce a ƙyale ka, zaɓiya ka baka, in ka shirya a dawo. Zai tafi ce a zo Jibrilu. Ai ina shauƙi, ina begen koma ga Ubangiji na. Na isar da aike, alhamdulillah. Shikenan magana ta ƙare. Je ga Allah. Allah ce to shikenan Jibrilu. Ina Azra'ilu? Allah ya kina ce za ka je Madina, ka je da ladabi da biyayya da nutsuwa, ka sanar da shi. Sannan fa Azra'ilu ya sauka a duniya, bai taɓa sauka ba. Yana can yake ɗauka. Allah ce a wannan da kanka za ka je, wancan ya fi ƙarfin a yi ma'aiki. Eh to manzo Allah ne ya sauko, izo ƙofar gida, i daka sallama, sai da faɗi ma ga ta a zaune kan manzo Allah yana cinye ta nan. Aisha ta riƙe hannunsa ta samu aswaki. Ka san Abdurrahman ne ya shigo gidan, sai annabi haka ya kalli hannun Abdurrahman. Aisha kuma ta san annabi, sai ta ce ko aswakin za a baka? Sai haka, sai ta karɓo aswakin gun Abdurrahman, sai ta wanki, sai ta buɗe hannun annabi, sai ta saka mai ya riƙe haka. Sai ya kalle ta, ta ce ko in tauna maka? Sai haka, ta karɓa, ta tauna, ta tauna, ta sa masa. Ya kalle ta, in goga ma? Sai haka, ta goga ma, ta goga masa. Sai ya kalle ta, ni ma in goga? Sai haka, sai ta goga ma, ta goga ma, ta goga kan, ta goga masa. Ta ce ina alfahari, ran da annabi zai fati, danshin bakinsa ina shiga bakina, danshin bakina ina shiga bakinsa. Tana takama da wannan Aishatu yar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Wannan ta sa mala'ika Azra'ilu da ya je ƙofar gidan aki sallama, sai Fadima, sai annabi ya ce leƙa ki ga waye. Tana leƙowa ta ji kashariya, tsika jikinta yar. Sai ce ki ce bako ne. To ce ya Rasulullahi, ya baba, wani mutum ne balarabe kyakkyawa, amma fa da na gani tsika kaina ta tashi. Ya ce ya zo gunce, ce ne ya shigo. Yana shigowa da ya hango annabi, wato mala'iku sun fi mu sanin girman manzo Allah. Bai iya towa gaban annabi haka ba, sai ya durƙusa. Sai annabi ga daga nan gefensa akwai fuka-fukai ina rarrafe a kansu. Sai da izo jingina kafarsa da kafar manzo Allah. Allah ya ce a gaida kai, wane ne kai? Ya ce Azra'ilu ne. Me ka zo? Ya ce a na zo ne in kama ziyara. Da aka yi jum kaɗan, ya ce kuma da abin. Ya yi ladabi ko bai ladabi ba? Kaga ya ladabi. Kaga ba kai tsaye ce na zo in ɗaure, a'a, na zo ziyara ne. Aka yi jum kaɗan, ce da mai kuma? Ce a da kuma abin da. Kaga annabi kuma dama ya san abin. Sai ce to kai aikinka. Sai ga Jibril ya zo, ya gaya manzan Allah wasu kalmomi. Annabi sai ce Aliyu, ce zo Aliyu, zan wafati. Yau wace rana? Ya ce yau Asabar. Ya ce yau Asabar? Ya ce eh. Gobe? Ya ce Lahadi. Jiba? Litinin. Ce ita ta kani, ita za ta ɗauke ni. Litinin zan hijira dan in koma ga Ubangiji na. Sai dai Ali zai kuka, annabi janyo hannun sai ce Aliyu, in na yi wafati kai kaɗai za ka wanke ni, amma Falalu ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas da Abbas, wa'annan su riƙe ni, ka wanke nan, ka wanke nan. Aliyu, in rai ya rabu da jiki sai yadda aka sarrafa mai jikin shi. Kula ni maura Rasulullahi da haula su zuba mu ruwa. Idan Hassan da Husaini da Fadima sun zo za su wanke ni, Aliyu ka hana su. Aliyu, ka wanke ni, kai idraji na da likafani guda uku maimakon guda biyar da ake sa shi, uku ya ce ai mas. Sai ka ɗora ni akan gado, ka saki labulan, za ku ga labulan iska ta kaɗa falau falau falau, ganyen bishiyar Madina ina girgiza. In kun ga wannan duk ku ja da baya ku yi shiru. Ya Rasula, me yake? Nace Allah ne zai sauko daga sama ya shigo nan ɗakin ya min sallah, shi zai fara min sallah, dan Allah ya nuna mutane kadarin Annabi Muhammadu. Duk wanne ya alwala gaban Allah muke zuwa mu tsaya, shi kuma Allah zai zo yi sallah ga bawansa Annabi Muhammadu. Ahalin sifa suka ce su ba ma sallah ba, ya za a yi sallah? Shi Allah idan ya zo ta gaba zai zo ba shi da gaba, ko ta baya zai zo ba shi da baya, da dama zai zo bai dama, ko hagu ba shi da ita, ba shi da kafa, ba shi da kai. Kuma idan ya zo sunansa Allah zai kama ya sallah ko sunan annabi zai kama ya sallah? Kuma in ya sallah mai manzan Allah? Ka ji fa tagwayen maganganun da suka ninka manzan Allah. Aka ce kawai Allah ya girmama Annabi Muhammadu ne. A ce da kai da ake tsaya gaban kai kuma ka zo ka tsaya gaban bawanka, kaka girman ba ƙarami ba ne. Shi sa ba a samu wani malami da ya rawaito a sallar manzo Allah ga liman ba. Da aka yi haka din duk abu ta faru, aka zo za a yi sallah, sai aka ce to wayya za a yi masa ne? Shi gashi ba a saka shi a kabarin ba. Duk wanda ya kamo sai a ce kai annabin za ka sa a ci, to ka saka shi. Sai ka ajiye ka koma can ka fashe da kuka, aikin ya fi ƙarfin kanka. Gashi akan gado za a yi sallah, Sai aka ce ya za a ma? Sai Aliyu ce kawai a bar shi a nan a yi sallas. Waye liman? Sai dai Ali ce Allahu ne ya limancin sa ya tafi, kowa ya sallarsa. Ba a samu limamin da ya shige gaban annabi haka ya masalla, babu shi sai Allahu. Kuma annabi sai aka yi makawanya a sallarsa, ƙawanya. Ka san dai ƙawanya, an manta ma nan ce Ka'aba, ina ruwansu da Ka'aba, ga Ka'aba ga alƙibla annabi Muhammadu. Wallahi sun manta ma da wancan ce alƙibla, shi kaɗai ake kallo. Aka yi ƙawanya, aka yi ƙawanya, kafirai suka koma buɗe suka shiru suna kuka, saboda in ɗaya ce kwas wa'annan sabon inda suka cika to ai mutuwa za a yi ba ƙarama ba. Wani ce to wai in an zo yin sallar ya za a gaya annabi, za a ce masa Allahumma a gafirhu ne ko Fatiha za a karanta da qul huwallahu, ko ya za a yi? Sai wani sabo ya zo kusa da Sayyidi Ali sai ya ce Allahumma aga, sai Ali doda bakin sa ya ce laifin me ya taɓe ma? Ya ce babu. Ya ce wa karanta inna fatahana laka fathan mubina li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yatimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasaran. Wajen Allah ya ce in ma da laifin babu na gaba na baya na tsakiya zaka zo gaban mu kai kaɗai ne baka da laifi, ba a gafiru zaka ce masa ba. Sai aka shiru aka ce me za a ce? Sai wani gwada sai ce Allah dan wannan bawan naka jagora, Allah ka sa in cika da imani. Sai Ali ma haka ya kalle shi. Wani ce Allah dan wannan ka bani aljanna, shi ma Ali ya masa haka. Sai Ali sun ku ya kasa kawai. To sai aka gano kwanar da za a yi wa annabi. To shi annabin ka ce Allah ma a gafiru, to me zai gafarta? Gafartacce da shi manzo Allah. Shi sa kuma duk abin da zaka roƙa wa annabi me zaka iya roƙon masa? Ya gama cika tsartsar. Sai na Umar Umara za shi. Manzo Allah ce Umar in ka je kakka manta da ni kai mun addu'a. Ce ya Rasulullah in na je ba zan kai na addu'a ba, kai zan farewa. Sai da ya je Umaras inda ake nemo gafara sai ki nemo annabi. Ƙarshen mu'amala da ya dawo, annabi ya Umar ka dace? Ya Rasulullah na kai mun addu'a wallahi ban yi ba. Ice saboda me? Yace inda ake nemo gafara ne ya Rasulullah kai an gafarta maka, inda ake roƙon aljanna kai ka bantawa, in ce a baka? To in ce me? Kai ka ba a bakinka na ji aljanna ta, ni kuma in ce kai ma a baka aljanna, ai ba zan iya ba. Annabi ya shiru gashi a zaune. To kaga a nan in ka duba ga annabi sallallahu alaihi wasallama shi a cike yake tsartsar. Allah ya nuna girmamawa da karamtawa ta annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ƙarshen mu'amala a wannan hijabi, a kashe Jibrilu, a kashe Mika'ilu, a zo kan Israfilu. Tun da Allah ya ƙirƙiri har yanzu a haka yake, haka a haka yake Israfilu har yanzu. Zai busa uku ta ɗaya a gigice a ɗimoce. Ya ayyuwan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma menene tarawnaha tadhalu kullu mudri'atin amma adaat wa tada'u zata hamlin hamlaha wa tara nasu sukara wa ma hum bi sukara walakin azaban lahi shadid. Allah ka tsare mu. In ba Allah ne ya faɗi wannan ba za a yadda a ce in aka yi busan mai ciki zai ƙasa ya ja mahaifar ya tsinka ita ta nan, in yana a guje da furfura zai dawo. Yawma yaj'alul wulidani shi ba. Allah ya ce ita ce ranar da ɗan jinjiri za mu dasa ma furfura saboda bala'in ranar. Ice mai shayarwa ga ta tana sha da ana busa sai ta cillar da shi, in yana a guje ita shi da shi kenan. Don ba Allah ne ya faɗa ba yaya? Yace wata ran nasu sukara, za ga mutane suna ta maye saboda bala'i da musifa. Wa ma hum bi sukara, Allah ce ba mayen suka sha ba, ba giya ba komai, walakin na azaban lahi shadid. Azaba Allah ce ta tsananta akan kowa. Ta biyu kowa zai mutu, ta uku ce za a tashi. To sai Azra'ilu ya ce Israfilu Allah ya ce za a kashe ka. Sai ya ce ba ka gani ƙaho bani yawan, ka san kowa ba ya san mutuwa fa. Da Allah ya ce ka saki ƙahon, duk wasu arwahu suna jiki, i saki ƙahon, ƙaho daram ko motsi bai ba, i mutu. Sai Allah ya ce Azra'il saurawa, ya ce ya rabbi saura bawanka kaskantacce mara komai, wai shi kenan ba shi ma ta zo kunsa, ka san manya ne, ta zo kansa shi ma, ba ni da komai ba ni da kaza. Sai Allah ya ce Azra'ilu alam tasma'a maqalati kullu nafsin za'iqatul maut, baka ji magana ta ba ne, duk mai sai na dandana masa mutuwa, ɗauki ran kanka da kanka kai ma yau. Ya ɗauko mutuwa haka ya kara ta, ta dan zuƙe shi sai ya sake ta. Tsarki ya tabbata gare ka Allah, Allah fa duk na kashe annaba. Sai Allah ya ce to kai ma kashe kanka. Ya kuma kara ya sake ta, Allah na kashe mala'iku, ce kai ma kashe kanka. Ya ta faɗa halittun da ya kashe, Allah umarninka na bi, ce to kai ma kashe kanka, bin umarni na ne. Karshe kasa sai Allah ne zai karɓi mutuwa isa ma ya kashe shi. Duniya shiru.
Sai Allah wannan samar ya kara mutuwa ta ya kara dararam ta zubo ƙasa. Allah ya ce izas sama'un shaqqat wa azinan li rabbiha wa izal ardu wa alqad ma fiha. Haka Allah ya ce duk abin da ke ƙasa sai ta watso da shi waje. Allah ya ce mu tarwatsa wannan saman ta faɗo, dama ba ita muka yi ta. Sai na koma asalin yanda nake Allahu. Abu takwas Allah yake bari. Ina barin aljanna kaɗan daga ciki, yana barin wuta, yana barin lauhu da ƙalamu, ina barin ainihin alkursiyu, yana barin al'arshi, ina barin wani ƙashi na nan na tsatso na tsakiyar nan akai ake ɗoruwa. Wannan ba Allah baya ragargaza shi, baya mai da shi toka. Shi kaɗai ne baya mutuwa murus a jikin ɗan adam, shi kaɗai a nan ake ɗoruwa. To Allah subhanahu wataala ya kace duk mala'ikun nan sama ya rikuto da ita, ta yi ba komai sai wa'incan halittu kawai. Sai Allah ya ɓallo ruwa a ƙafar gadon al'arshi, duniya ta cika kan dam. Sai Allah ya dame muka mafura da nono, idama kowa da kowa duk muna ciki. Sannan Allah ya ce miƙe, ta yi ƙara ƙaƙa ta miƙe, daskare ta daskare. Allah ya ce lilmanil mulkul yawma, a wannan rana wa ike da mulkin mai mulki? Sama ta shiru, duniya ba kowa. Sai ya ga dama a ce lillahi alwahidul qahar, na fi ƙarfin ku a farko, na fi ƙarfin ku a ƙarshe, ba mai ba shi amsa. Sai ya ga dama zai abin da zai. To shi yasa wannan shine ake cewa hijabin baƙa'i, hijabin wazo Allah da ƙara da kowa, kowa sai Allah ya ga bayansa, ba wannan Allah yake kyalewa. To annabi yake cewa a nan ya ga iko, ya ga mulki, ya ga fada, ya ga isa. Sai ga shimfiɗa ta zo warwar ta baje gaban annabi. Ya Rasulullah, arka alayya, kaga waccan mala'iku ne suke zuwa, wannan ita kaɗai ta zo hau kaina. Sai ta tayi da sunan Allah, ba inda ta tsaya sai zuwa hijabun hadaniya. Hijabun hadaniya shine hijabun da Allah ya kaɗe ta kanta da kansa. Annabi ce na ga mulki a nan, na ga iko, na ga fada, na ga matsayi, na ga abun da ido baya gani, zuciya ba ta ɗarsa shi. Ice nan Allah ya kansa da kansa kirari. Ice farko shine Allah da ba shi da farko, shi ya ƙirƙiro farko, ba shi da tsakiya, shi ya tsara tsakiyar, ba shi da ƙarshe. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, haka Allah ya ce komai mun tsara shi ne a rubuce muka yi shi, komai a rubuce muka yi shi. To shi sa wannan hijabi na wahadaniya Allah ya ce ba shi da farko, ba tsakiya, ba ƙarshe. A siffa sai ya ce shi ba mace ba ne, shi Allah ya yi mata. Ya ce shi ba namiji ba ne, ya mazaje. Shi ba wani samu sikilin ba ne, ya yi. Sai kora kowa ya tabbata shi kaɗai ne. Ya ce ban da uwa bare ta sa ni ko ta hana ni, ba ni da uba bare a kai ƙara ta wajensa babu, ba ni da mace bare ta yi mun shagwaba, ba ni da ɗa bare janyo mun magana. La ilaha illallah. Ka ji da Allah ya ce ba shi da duk wa'annan. Ya ce ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba ni da ɗan uwa, ba mataimaki, ba waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba iri na, ba kwatankwaci na, ba misali na, ba tamkata, ban da abokin tarayya, ni kaɗai ne ƙwallon ƙwal tallin tal, na gagaru kowa, na ishi kowa, na buwayi kowa, kowa ya tara ana Allahu zai ƙyare ni ana Allahu, kowa Allah ya tara, kuma haka za ka mutu ka bari ana Allahu. Idan fitinanne ne kai a duniya kana ganin ka gagara, idan fitinanne ne kai kake ganin ka gagara a duniya, to a baya an yi fitinannu wanda suka fi ka. Akwai Jalijan, akwai Darmashilu, akwai Kudaru, akwai Musan Samiri, akwai Musan Samiri, akwai ɗan Bul'amu, akwai Fir'auna, akwai Hamana, akwai Ƙaruna. Duk wa'annan an yi su a baya. Akwai Shaddad bin Adin, akwai Namaruz bin Kan'ana, duk an yi su a baya. Wa'annan sun yi ikirari sun ce su Allah ne. Duk cikin wa'annan ba wanda Allah bai ga bayansa ba, ko akwai shi? A zamanin Annabi Muhammad akwai Aba Jahal ibn Hisham, akwai Utubatu dan Rabi'atu, akwai Umayyatu dan Halfin, akwai Walid ibn Mugira, akwai Asi dan Wa'ili, akwai Shajjaru, akwai Abdullahi bin Qami'a, akwai Uqubatu ibn Abi Mu'ayth. A gidan su manzo Allah akwai Abu Lahabin, Akwai Abu Sufyanu, duk da ya musulunta, amma duk yaƙar da aka yi manzon Allah shine jagora. Har sai da aka yi fatawar makata a kama shi, sannan ya karɓi la ilaha illallah. Da ƙyar shi ma kuma ga ƴarsa a ɗakin manzon Allah yana aurenta. Amma duk wata gwagwarmaya da shi aka rinka fafatawa. To kaga in mutum fitinanne ne, wa'annan duk sun yi zamani sun gama tata tsaye. Fir'auna ma me ya ce da Allah ya ce da Musa, izhab ila fir'auna innahu daga fa qul halaka ila wa ahdiyaka ila rabbika fa arahu al-ayatul kubra. Me yayi? Fa kazzaba wa asa thumma adabara fa ashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Ba ka yi faɗa ba? Annabi Musa, Allah ya ɗauko kisa yake bai annabi Muhammadu labari. Ce Musa muka tura wajen Fir'auna, yana da jiji da kai, ina da girman kai, ina da ɗagawa. In fa ka je kai sallama da shi wata 3 ne kan ya fito, ko ka tafi a kashe ka ko ka zauna. Haka ya rinka tara mutane. Da ka je ka ce mulki ina son ganin ka, sai ma ne ce zauna nan. In ka tafi a kashe ka ko ka zauna a nan. Icika gidansa sai wata 3 zai fito ga kowa. Saboda ya yi ikirari, ya tara duniyar zamanin, ya hau kan dutse, ya ce da annabi Musa, in ma akwai Allah fa shara itara mutane fanada ishela, ice ana rabbukumul a'ala, ni ne ubangiji mafi ɗaukaka, ka je ga Allah in ma da shi sama da shi nake. Fa akadahu Allahu lakana al-akhiratul ula, Allah ce na kama shi. Saboda fan kama farko yayi ta ƙarshe. Inna fi zalika la ibratan liman, wannan kamawa da Allah ya fir'auna, Allah ce wani gargaɗi ne liman ya kasha ga mai tsoron Allah. Da Allah ya faɗi nan sai ci gaba da zuga kansa, ya ce a antum menene gaba halkan amin sama ubanaha, wai ku mutane ku kuka fi wahala sa da zan kirkiro ku, amin sama ubanaha, ko ni da na kirkiro sama rafa a samka fasawaha, na ɗaga ta na daidaita ta, ba tudu ba kwadi ba lankwaso ba matokarai, ku kalle ta. Kun fi waye halitta na ko sama, kalle sama inda ne ta. Wa aga tsasha lailaha wa akarja duhaha, na kawo dare in fita muku da hantsi, haka zan taimako. Ni ne wani wannan ganin ta ba mai in ba ni ba. Allah sai ya ce Jibrilu, Fir'auna ya ce ni ne shi, ya ce ma ya fi ni, ka je ka tambaye shi wace irin mutuwa yake so a yi masa. Jibrilu ya sa gwalagwalan kaya da daham. Dama shi Fir'auna in dai za ka cuce samu kuɗi, in dai ka kara ma gol to wani zai hau. Jibrilu zai ƙofar gidan sai ga Hamana ya ce a sarki ina ne ke? Ce sarki ne na wasu mutane. Sai ce to wanwa ka zo? Ya ce na zo gun Fir'auna ne. Sai ya ce to haka ne ina zuwa. Ya kai mai mulki a wani a ce ina zuwa. Ce a ka zo da kanka, za a ƙara akwai gwalagwalai a cikinsa, ko shi muka tuɓe muka ƙwace ya ka tsira da su. Fir'auna ya ce a sa shi a ɗakin gane, aka sa Jibrilu ga godiyarsa gu ɗaya. Fir'auna ya to ina takama, dama Allah ce innahu tsaga, mai jiji da kai ne. In fa haka sai an daɗe sannan ya ɗaga ɗaya kafar tasa, kuma akan sawun mutane ke tafiya saboda bala'i. Haka za a yi taka hannunka ya daɗe sannan ya ɗaga ɗaya kafa sai a yi maka ya ɗora, haka bai rinka mutane. Amma duk da haka suke da wai Allah ne. Ina zuwa Jibril suka gaisa da shi, sai ce mai mulki zuwa ne in tambaye ka. Ya ce to yaro, wai Jibril ne yaro, ya zan ya girmi duniya ba. Sai ce tambayan me? Sai ce mutum ne ka halicce shi babu shi, ka ba shi ci, ka ba shi sha, kai masa sutura, ka ba shi mata, ka ba shi yara, ka ba shi mulki, ya shekara 40 bai taɓa susa ba saboda lafiyar da ka ba shi. Ka san Fir'auna shekararsa 40 bai taɓa yin haka ba saboda lafiyar da Allah ya ba shi. Da ya tashi sai ya ce shi ne kai. Sai Fir'auna ya ɗau hannunsa ya doka kan ɗaya, ce kai amma wannan butuli ne, butuli ne wannan. Sai ce to mai mulki in kai ne mai zaka mai ce ni ne ai to ku zan je in dirmiya shi a ruwa in ɗago shi a haka zan kashe shi. Sai ce ɗan rubuta ka bani. Ya rubuta ibe Jibrilu. Jibrilu ce to shikenan zan tafi sai na zo. Sai ce a ai bai mu'amala ba, wannan kayan ina ka same su? Wai yake tambaya Jibrilu. Sai ce a zan dawo za mu mu'amala da kai nan kusa. Da ida ki fuka fukansa Jibrilu kawai sai ya bata sai hayaki. Fir'auna sai ya ce a fita waje, ya yi waje a guje. Sai ga wani yaransa akan doki, sai Fir'auna ya ce shi ne ya yi sihiri a kashe shi. Aka cire mu jizi'i jizi'insa aka yi. Daga nan Jibril ya ce Musa Allah ya ce ka fita Nilu za ka yi, ƙoramar teku za ka tafi, ta nan za ka bi. Allah ya ce itara bani Isra'ila su 500,000 annabi Musa, shi ko Fir'auna ina da 1,500,000. Kawai aka je aka ce Musa ai ga Fir'auna ga Musa can zai fita. Sai ce ku zo mu tafi. Ya ɗau makamai fa aka biyo Musa, tafiya yake.
Suka je bakin gaba suka tsaya. Bani Isra'ila, Musa ba Yahude ne. Bani Isra'ila suka ce, to Musa, ka kamu nan wajen teku, ga ƙura nan ta taho ta Fir'auna. In yi ritsa ya ce Allah na ya ce a gaya muku ba za ku ji yunwa ba kwana 40, ba kishirwa kwana 40, takalmi ba zai siɗe ba, riga ba za ta yi dauɗa ba, duk ƙurar da za ta taso. Sai wani Bayahude ya koma baya ya mutsike takalminsa ya goge sai da ya huda shi. Ya zo gaban Musa ya ce, ka ce ba Allah ya ce takalmin? Ya ce ƙwarai kuwa ba zai siɗe ba. To ni na ji alama. Ya ce mu gani. Da ya ɗaga sai ya fi ɗayan tudu ma. Allah ya faɗa ba ai ba zai karya ba. Eh, Allah alhaƙun ne shi. Ƙarshe sai ga Fir'auna na yato, suka tsaya ɗaya. Jibril ce, Musa, ku saki jikinku, akwai abin da Allah zai ba a taɓa yin irin wannan mu'jiza a duniya a zamanin annabawan ba sai akan ka za a yi. Sai da izo dab Allah ya ce, to ɗauki wannan sandar taka da kogin. Wanda kogin mun gani a tarihi, Annabi Dawuda ya ce zai gwada zurfin teku, ya ɗauki dutse mai nauyin mutum 70 jefa shi tun kan aure babu Annabi Suleimanu. Har aka aure ta, Annabi Dawuda ya wafati, Annabi Suleimanu zama sarki, ya to akan iska sai ga abun yana ƙasa a teku, sai ya ce, Ifritu, me wannan? Sai ya ce, wallahi babanka ne ya gwada zurfin teku yau shekara 70 kenan, ko rabi dutsen bai je ba. Shekara 70 tun kan aure mahaifiyarka gashin haife ka har Allah baka mulki. Sai ce, to me zai gwada? Ya ce zurfinta. Amma da Jibrilu ce Allah ya ce ka dake ta a sakan, ya dake ta ta bushe ta kandare, ga yashi nan yana kura tana tashi. Dan Allah in nuna gwanintarsa, can shekara 70 ba a yi rabin teku ba, a sakan ɗayan kandarar da ita. Dan Allah ya nuna shi fa mai iko ne, mai mulki ne akan komai. Idda ke ta ta bushe, Jibril ce ka shiga Musa. Annabi Musa fa ijazu ga nan, ga Annabi Haruna, ga Kalibi ibn Yufanna, ga Annabi Yusha'u, suna cewa da mutane ku shiga. Sai ba Yahudu ya ɗebo yashi haka nan, kifaye sun daskare, ga kwaɗi, doruna, macizai duk sun lillike a bangwaye. Haka fa Annabi Musa irin ka tafiya can, sai ga Fir'auna ya to da samana ana ta iyo, izo ya tsaya haka, ce a'a, to wannan ruwan dama a bushe yake, shi da ya ga wannan ruwan teku ce. Kawai sai ga Jibril ya zo a doki, ikar da godiyar Fir'auna, kawai sai ya bi, yana bi ya hau, shikenan magana ta ƙare. Sai da suka je tsakiya, Annabi Musa ya haye, Fir'auna ya je tsakiya. Sai Allah ya ce da Jibrilu, doki tekun da fuffikenka, ido ka sai ya haɗe ya hargitsa su. Sai Allah ya ce riƙe Fir'auna shi kaɗai, kowa ya hallaka ai ƙasa da shi, amma shi kaɗai za mu turo gawarsa duniya don su gani. Aka turo gawarsa duniya. To Jibrilu haka ya masa, ya ɗaga shi, ya ce ka gane ni? Sai ya ce a'a. Jibrilu sai ya canja kama irin yadda ya ce, eh, na gane ka, kai ne ka zo gidana. Ya ce eh, to Allahn alloli ya ce in zo in tambaye ka wace irin mutuwa kake so kai, tunda ka ce kai ne shi. Da ka taya sai ka ce a kogi kake. Ya ce ai ba ni shawara na ba kai. Ce ai akan ka ne, ba kai da kace kai Allah ba ne, ai shawara akan ka ta amfani. Idirmi ya shi ce la ilaha illallazi amanu banu Isra'ila. Sai Allah ya ce Jibril, toshe makogaran gurbin Fu'at. Aka toshe masa da tabo. Da ya karasa da sai ya cuce mu, ya gama kashe-kashe, wallahi zai shiga aljanna. Ai la ilaha illallah ba ta bar mutum shiga wuta. In kaga ta bar ka shiga wuta, abu ɗaya ne tak: a zuciyarka akwai kin manzan Allah. In faso adadin yashin duniya zaka faɗa, dan wuta ne kai a gun Allah. Duk wanda zuciyarsa iji baya ƙaunar manzan Allah, dan wuta ne. Qur'ani sai da ya tattara abu takwas, ice idan ka ji a ranka ka fi son wa'annan akan san Allah da Annabi, to kai fasiki ne. Ice qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawna. Allah ya ce ahabba ilaykum min Allah wa rasuli wa jihadin fi fatarabbasu hatta me yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Kisa in ka ji a zuciyarka baka ƙaunar manzo Allah, to kai fasiki ne, haka Allah ya ce. Sai ka fi san Annabi fiye da ‘'ya'yanka, iyayenka, da matanka, da ‘'ya'yanka, da danginka, da kasuwancinka, da gonarka, da gidan da kake takama da shi, da komai. Sai ka ji ka fi son Allah da Annabi akan wa'annan. In ka ji ka fi son kuɗinka akan Annabi, to ka samu matsala. Kuma Allah sai da ya tattara masu, ya san ka fi son wa'annan, sai ya ce to in ka sake ka fi son wa'annan akan sona da manzona, to ga matsala ko ba karama ba.
Allah ce ba na shirye da mutanen da suke su ma fasikai ne. Allah ya tattara masu irin wannan al'adas. Yasa kaga a ce shi Annabi alaihi salatu wassalam san sama wata hujja ce da kake da ita a cikin Alkur'ani mai tsarki. Ka riƙe Annabi. Lokaci 10 ta yi? To masha Allah, dama an ce 10 za a tashi, za mu je wani an ce da rabi ta yi. To Allah ya saka da alheri. Sai mu kwana anan akan hijabin me yake da suna wahadaniya. An gane ai. A wannan hijabi na wahadaniya Allah kansa da kansa take da kirari. A ƙarshe kuma yace ya ku bayina, ni ne Allahun da ban halicci kaina da kaina ba, ni ko ba wanne ya halicce ni ba, haka na fito su kutum Allahu. Ka zo ka gama zamani ina nan kuma ka ban ina Allahu na. Yasa manya-manyan sufaye arifai in sun zo nan faɗuwa ƙasa suke yi, faɗuwa suke yi. So nan gun ya kulle kowa, kowa ya kulle. To Allah ya ce ba shi ya halicci kansa ba, shi ko ba wanne ya halicce shi ba, kawai haka aka fito kowa zai yayi izara ana Allah Allah, kuma ka gama yayin ya kashe ka ana Allah Allah. Kaga magana ta ƙare, kaga mai rabo sai ya karɓa, mara rabo kuma sai ya saki. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Yasa wallahi wajibi ne mutum ya tsaya ya ƙaunaci Annabi. Duk abin da ya shafi manzo Allah ka riƙe shi hannu biyu. Duk irin tarukan nan idan an yi, ana yin taro ne saboda farin ciki da nuna murna da abubuwa. A nan za ka ji malamai suna ta gaya mana abu kaza da abu kaza. Wasu da ana irin biya habibi rasulullahi, ka ɗauki Muhammadu rasulullahi, ka ɗauki Mawahibul Ludaniya, ka ɗauki Ashifa'i, za ka ga Allah da kansa ya fara maulidin a sama da ƙasa. Kai da ka zo ka koya, koyi kai da Allah tun kan kai Allah ya, tun da za mu ji an ce ƙoramar sawata ta bushe, ba ma ji ana faɗa. Suka ɗauko gumaguman duro suka kwara ruwa, Allah ya ce Jibrilu busa ta wuta ta kama, har abada ba za ta kuma ba da ruwa ba. Wutar fari shekarar ta 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, ta mutu. Suka ɗauko gumaguman ice suka huɗa. Jibrilu Allah ya ce je ka tsarta yau, kogi tashi a gun, har abada wutar ta daina kama. A saboda manzo Allah. Allah ya ce a wannan zamanin duk duniya kan wata mace ta yi huɗa sai da namiji, saboda shugaban mazaje zai sauka a duniya. Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, Abu Sulaimin ga mace nan ka faɗa kenan kuma kan ƙyar ya dumburo, amma mace ce. Sai Allah ya ce mu muke ƙirƙiran mace namiji, taɓa kanta ta koma namiji saboda alfarma habibi rasulullahi. Aka taɓa ta ta koma ɗa namiji s ba dai a haifi mace ba a wannan shekara gaba ɗaya. Ba nuni dai da annabi ba, taurari ke ɓula ɓula, wata ya canja haske, rana ta lullumi, ganyen bishiya sharshar, ba ruwa aka yi ba, amma duniya sai ta ɗau fari kawai saboda wannan ike ta ɗau yabanya kai, saboda me yabanya zai sauka a duniya shine Annabi Muhammad. To kaga ana in ka duba za ga cewar da aka yi manzon Allah sai da Amina ta haife shi, sai ta ce na ga abun mamaki a tare da shi. Da ta haife shi fa sai ta ga wani haske ya fito daga ƙarƙashinta, da irin ka kewaye ɗakin yana wani irin tiriri i kewaya. Ta ce sai ya fita ya gabas, i yamma, i kudu, i dawo gabana, i dunkule, i dawo na ijo, sai koma Muhammadu Rasulullahi. Kawai sai ta ga ya sujada da goshinsa da tafukansa da nan da nan, ya shiru. Ta ce ya ɗago sai ya ce la ilaha illallah wa inni rasulullahi. Ta ce haƙoransa da ya wannan magana sai suka haskaka ɗakin gabaki ɗaya. Ta ce na gan shi a zaune, Ka'aba sai ta yi girgiza, duk abin da ke cikin ta zubar da shi. Abu Sharwan sarkin Kisra, ina Kisra gadon ya karye, zangon kansa ya faɗi, tumatuman wannan abun irin na gidan sarki 17 suka zubo. Duk ba gashi malam ya ɗaya mutul garra'u ya ka ba. To kaga abun da igoki hanci, hankali ya tashi. Sai ga Safiya da Juwairiya ungozomomi ne suna shigowa haka. Da suka shiga, ita Safiya sai ta ce to Amina wata fitila kuma wannan ta sa mai kyalli, ashe kyallin goshin fiskar manzan Allah ne. Tana shiga sai ta ce ga Shafa'u nan ta shigo. Shafa'u ita ce babu Abdurrahman Ɗawabi, ita ce asalin ungozomas. Sai ta ce Safiya ɗauko masakin ruwa. Ta ɗauko, tana shigowa ta zan ya Safiyatu la titi ibnu nafsaki inna akrajnahu Tehran mutahhiran min indina. Kakki wahal da kanki, mun fitar da shi fa tsarkakakke abun tsarkakewa daga wajen mu masu tsarki. Sai aka aji, ya zo da rigarsa daga nan ɗinsa zuwa gwiwarsa a naɗe, da kwalliya idansa an shafe shi da mai yana ƙanshi, bai taɓa sa turare ba, ya fi turare ƙanshi manzo Allah ka'idarsa. Idansa dara-dara, baƙin baƙi wuluk, farin fari tas, gashin sayar ya kwantonan ɗinsa.
Amina ta kallas ta ce wannan ɗan duk duniya ba alfahari ba baka baka mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallama. Sai Shafa'u ta ce to ke Amina wai mace ce ko namiji? Ta ce ni dai da zan haife shi na ji a jikin garu an ce in an haife shi in sa suna Annabi Muhammadu. Ta ce to namiji ne, kin gani? Ta ce a ban gani ba. Ta ce duba. Ta ce ke ce ungozo ma duba. Tana buɗe wannan yankin sai ta makance. Sai ta ce Safiya dan duba mun dan nan ki gani. Ba ta ce mata ta makance ba, dan ta ji yanda ta ji. Eh, tana buɗe ta mata makance. A'a, Juwairiya ta makance. Suka ce Amina riƙe wannan ɗan naki, muna jin namiji ne, amma ai ke ce ma ke za ki buɗa ifi cancanta ki sanar da mu. Tana buɗa ta makance. Ungozoma da iyayen duk sun zama makafi, saboda Allah ya haramta wani mutum ko matarsa ce ta ga farjin Annabi Muhammadu. Aisha ta ce duk matar Annabi in ta ce mata ga farjinsa ƙarya take. Kuma ka duba mata takwas in ka ɗauki Nurul Absar fi manaqibu ahlul baitul muqtar, wallahi mata takwas ne suka shayar da manzon Allah. Ba wa tarba ganin fitsarinsa a zanen goyo, baya gyatsa, baya tumbuɗi, baya hamma, baya miƙa shi manzon Allah. Duk shi aka tara wannan. Annabi sai ya rinka haka da wutsa, sai soka bakin mahaifiyarsa da ta zuƙi wani abu kamar nono, sai idan ta war i buɗe. Sai ta ce wai Shafa'u kuma kun makance ne? Suka ce wallahi makance. Me yasa ba ku ga mu? Suka ce ai dan kowa ya ji, kowa ya ɗanɗana Annabi. Ta ce to kun san waraka dan yatsansa ne za su kokawa. Ta ce a'a duk ya ishe ku wannan, ba ku ba ya ishe wasu ma. Ba gashi ba duk ya ishe mu. Ba bai ishe mu ba, Annabi ya ishe mu. Kowace da ta sa ya sa ta ɗauki ɗan yatsan an tana tsotsa sai ido ya warware. Sai aka ce to kawai a bar shi namiji ne shikenan, ba tuka a kuma taɓawa. Ka gani? To da Allah mai wannan siffar duk wannan dabbobin gida, dabbobin daji, tsuntsaye, bishiyoyi, duwatsu duk sun yi magana a zamanin haihuwa Annabi Muhammad. Wannan waye wannan? Ba Allah ne wannan ba? Su za su yi kansu ne? To ka gani, amma wa'annan taban in ka je wallahi ka je ka ɗau Habibi ya Habibi Rasulallah, ko ka ɗauki Nurul Anwari fi haqiqati Muhammadu Rasulullahi, ka ga ma yanda manzon Allah yake. A nan za ka san annabi ba duk kai ne zai riƙe shi ba ma. Akwai abun da in ka faɗa kai ya rawa zai rinka yi a game da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Duk wanda suka shirya wannan Allah ya faranta musu, Allah ya sada su da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa, duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa, duk wanda ya zo nan Allah ka sa ya dace. Allah ka kaddara mana ganin manzon Allah akai akai a cikin baccinmu. Na sha faɗa, idan mutum yana son ganin manzon Allah sai ya riyaza. Shi Annabi tsada ne da shi. Shi sa sai kai ta addu'ar kai ta wani ma sai ya ce da ni wallahi ne addu'a ne addu'a ga Annabi, sai aka nuna wani kunkuru. Kunkuru aka nuna masa. Nace ka san dalili? Ce ana ce to zo in gaya ma. In kana son ganin Annabi, rigar da zaka sa kwanta bacci ta zama ta halacci, abin da zaka ci a wannan satin ka kiyaye na halal ne, tabarmar da zaka kwanta ta halacci. Kai wannan tsarin. Idan ka tashi sai kai sallah raka'a biyu. Raka'a farko qul huwallahu 15, raka'a ta biyu 15, ga 15 ga 15 nawa? Sai ka zauna kai tahiyya kai sallama. Na taɓa faɗa, sai ka buɗe tafinka wannan ka ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qattu. Ko ka ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Sai ka tofa kafa bakwai a wannan hannun na dama, kafa bakwai a hannun hagu, kafa uku a bayan hannun dama, kafa uku a bayan hannun hagu. Sai ka ɗau hannun dama ka ɗora kan kuncin dama, hannun hagu akan kuncin hagu. Sai ka rufe idonka sai ka kwanta. Sai ka ce Allah dan tsarkin salatin da kake wa Annabi Muhammadu, Allah ka nuna fiskar manzon Allah. In ka nuna Allah ka yadda in man magana ka yadda ban amsa. Ka rufe idon kai kallo minti 5 fa yau sai ga fuskar manzon Allah. Kana gani me zaka yi? Ya Rasulullah aljanna nake so ta kuce. Ka san aljanna za in mun je ƙarshen mi'raji zaka ji inda Allah ya masa. Ya ɗau mukulli bibe manzon Allah ce wannan mukullin aljanna ne taka ce, in ka ga dama a duniya ka fara kyautarta. Wannan mukullin wuta ne, duk wanda kace dan wuta ne mun sa shi a wuta. Shi yasa manzo Allah ba taɓa samun wani annabi a duniya ko mala'ika da ya ba da aljanna ba sai manzo Allah. Shi ya zauna a rauda irin ka kyauta aljanna kamar kosai da yara. Da haka sai ce kai mun baka, musamman kai wata bajinta, sai ce kai na baka aljanna, kai ma kai ma. Sai in an taso ya ce to a bar shi haka sai wata ran. To bar da shi zai ɗauka kayan Allah ya rabas. To kana ganin sa ka ce ya Rasulullahi aljanna kawai nake so a bani, kar ka roki komai, kar duniya ta daka, aljanna kawai ta kuce. Kuma Annabi haka ne, ba su da yadi ne, ba haka baya haka shi Annabi baya yi, kawai zai ce an baka.
Sai ka ce, ya Rasulullah, akwai tsohuwata, uwata wacce ta fi na taimaka, ya Rasulullah, kun faɗi haƙƙinta, ya Rasulullah, a bata. Ce an bata. Ka ce akwai tsohon. Shikenan, ka uwa uba kai ka sha, matarka kuma kar ka roƙa mata aljanna, kar ka saki. In ka roƙan mata aljanna aka bata, duk gashin da za ta yi ma sai ta shiga aljanna. Sai ka ce ke kuma manzan Allah ya ce aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafa ta, zo in ɗaga ki ɗauka, wallahi ki in ɗaga ki ɗauka. Ah, to na je ki taimu gashin kuma ai ba zai ba, ko ba haka ba? Amma ga hanyar da annabi ya faɗa, biyayya da ladabi, ni kuma zan ɗaga, ke kuma ki samu. Ba shi kenan ba? Ga aljannata, shi kenan, a zauna lafiya. Allah ya sa a dace. To a nan zan tsaya. Allah ka samu dace. Na san akwai malamai ko da za su yi ɗora a kai. Allah ka samu dace. Allah ka faranta wanda duk suka rasu a wannan lugu, Allah ka yi musu rama, Allah ka yi musu rama. Iyaye, Allah ka yi musu albarka. Wanda ake tare, Allah ka ja kwanansu. Allah ka sa mun dace. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'a'i, ya wasi al'a'ta'i, ya arhama du'afa'i, ya rafi as-sama'i, ya sari al-jaza'i, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kathirul rufa'i, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'abudu, ya mashakuru, ya madakuru, ya ma'arufu, ya miyassaru, ya aziz, ya rahim. Allah ya faranta muku, Allah ya sada ku da alheri, Allah ya sa an dace. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'u du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Sallallahu alaihi fatiha. Na san za.